Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Salisu Dauda, wanda aka fi sani da Mr. Brainwork, wanda yake da YouTube channel mai suna Mr. Brainwork. Mr. Brainwork ake kiransa Mr. Brainwork Forex Trading. Da Allah duk wanda in ya kasance sabon zuwa ne, muna buƙatan ka je wajen ka mana subscribing don mu samu daman ɗaura wa'innan bidiyoyi. In ana sake bidiyoyi na ilimi sosai akan forex trade da kuma crypto da shi index. Sai kuma da wa'inda suke buƙatan shiga channel ɗinmu na wato Telegram, za ka iya yin searching Mr. Brainwork Signal, Mr. Brainwork Crypto and Forex and Crypto Signal Group. Da kuma wanda suke buƙatan shiga academic ɗinmu, za ka iya magana ta cikin wannan shi channel ɗinmu na Signal Group ɗin Mr. Brainwork Forex and Crypto Index Signal Group. Sai kuma wa'inda suke buƙatan shiga academic namu na karatu, wanda muke yi live a Telegram kuma muke yi live bidiyo mu tura a ciki, mai tambaya mu jira yayi tambayansa mu amsa masa, mu sa live chat, mu yi duk bayani akan shi forex trade ɗin tun daga farko har ƙarshe, tun daga tarihinsa. Ga wa'inda suka kasance sabbi kuma suna tambaya na akan menene forex, menene bambancin forex da crypto da index. Shi forex trade shine uwa uba. Duk an cire cryptocurrency da index duka a cikin forex trade ne. Forex trade an faro shi ne a tun kusan a ce babu internet aka fara shi forex trade. Shi kuma candles da ake bi a yi amfani da shi a gano ya farashi yake, an faro shi ne ana magana a ƙarni na 8, wanda wani ɗan Japan ake kiran shi da most successful trader a duniya, wanda ake kiran shi da Mansa Musa. Shi ya yi ƙirƙirar wannan kandilan da ake kiransu da Japanese candles, wanda ake bi a yi tracing kasuwa tana selling ne ko tana buying. Wannan shi ne. To, kafin mu ji nan za mu yi bayani akan shi su complete aka haɗa su jimillansu da forex ɗin da crypto ɗin da index ɗin, aka kira su complete, ana kiran su da akan kiran su da akan kira su da stock exchange, ake kiransu stock exchange, wato kasuwan hannayen jari. Kamar a ƙasar nan muna da wata kasuwan hannun jari guda ɗaya wanda ba lallai ba ne ka santa, wanda ake kiranta da Nigerian Stock Exchange. A wannan ne idan ka je Stock Exchange na Najeriya za ka samu su Dangote Cement da su me da komai duka, za ka samu hannayen jarin su wa'innan manyan 'yan kasuwan a wajen, wanda suke samun riba a wajen ko faɗuwa. To, za mu ci gaba da bayani a shi kan shi me stock exchange ɗin da shi kuma forex trade. To, bambancin da yake tsakanin forex trade da shi kuma index da crypto shine forex trading ne wanda ake yi kaman an ce forex trading ne na kuɗaɗe shi. Wani lokaci akan samu man fetur, akan sami gold da sauransu. To, amma yawanci trading ɗin da ake yi shine a forex ana son abu guda ɗaya yayi against ɗaya, ɗaya ya tashi akan ɗaya. Kun fahimta? To, da zaran a misali, alal misali a ce euro, me euro? Euro kuɗin tarayyar Turai ne, sai a yi slash USD, wato kuɗin America. Ko kuma mu je nan mu dawo gida Najeriya, Nigerian NG za ka ga alama, wato Nigerian Naira slash USD, haka za ka gani. Ko kuma ka samu euro, ka samu euro slash Nigerian Naira, haka za ka ga alama. Ko kuma ka samu Chinese Yuan slash NGN, wannan kuɗin Najeriya ne wanda ake suke trade da China. To, me yasa ka gan shi haka? Ka gan su, ka ga euro, ka ga Nigerian Naira. Bi ma'ana shine euro sun yadda da su yi kasuwanci da USD. Bi ma'ana idan ka yi buying, bi ma'ana ka yi buying, kana buying ka ana sun da su yi sun yadda a koma baya.
Euro sun yarda za su yi kasuwanci tsakaninsu da kuɗin America. Ko ba haka ba? To suna son su samu masu hannun jari. To sai a ajiye ta ita a kasuwan duniya, Euro da USD. Kai naka a nan shine da su suna kasuwanci sun zuba ruwan kuɗinsu, USD ta sa kuɗinta, kuɗin America ta sa kuɗinta, Euro ta sa kuɗinta. Sabila da a san me farashin Euro, a san kuma me farashin USD, a san me farashin kuɗin Najeriya akan USD, a san me farashin Euro akan kuɗin Najeriya, a san me farashin Chinese yuan, kuɗin China, akan kuɗin Najeriya, a gane nawa take. Kun fahimta? To mu a nan wajen, tunda su sun manya ne, sun riga da sun sa kuɗinsu a kai. Kuma su suke kula da trade ɗinsu daga ƙasashensu, suna kula da shi a bankunan da ake da shi na duniya. To a nan kai wato akan kira ka da retail trader ne ko kuma a ce ma individual. Kai kuma kaman investor ne. Za ka zo ka yi invest a ɗaya daga cikin wa'innan ne. To dole akwai ilimin da za ka bi, akwai ilimin da za ka bi ka gano wanne ne take da ƙarfi wanda za ka yi investing ka samu riba. Don sabila da each one a nan wajen, idan ka yi buying euro, tunda euro ne ya zo daga farko, in ka kana yin buying a nan wajen, a cikin nan wajen ka shiga ka yi clicking, akwai wajen da ake buying. Kana buying kaman ka yi buying euro ne. In ka yi sell kuma kaman ka yi selling euro, ka yi buying USD. Idan kuma ka yi selling ɗin, in kuma ka yi buying euro, ka yi buying, ka sa hannun jarinka a euro, kaman kana against ɗin USD ne. Kun fahimta? To ana amfani da candlestick, ana amfani da candle, waƴansu suna amfani da line, waƴansu suna amfani da bar chart don su gano wanne ne zan sa hannun jari na ni na samu alfanu, na samu moriya. Da zaran ka yi buying euro akan USD, buying ɗin ta tafi, euro ta tashi a matakin da kake tsammani ko kuma yanda kake tsammani ta tashi, to za ka samu riba. Sai ka ga kuɗinka in ka sa dala 1 ne ka ga yana plus $2, ka ga ka samu riba. Da zaran kuma aka ce ka yi buying ɗin USD, aka yi rashin sa'a, ba ka gane chart ɗin ba, ko kuma ka yi buying a bisa kuskure, ba ka san me ake ciki ba. USD tana da ƙarfi a lokacin akan euro. To za ka samu, za ka ga tana ƙasa ne. Za ka ga minus ne kawai, kana faɗuwa. Kaga kun fahimta? To shi yasa ake son a gano, a nemi ilimin nan, ba haka kawai da ka yi ake yi. Ko a Bitcoin ne idan ka yi, ko a BTC ne, a wani lokaci za ku samu BTC/USDT. Mai ma'ana BTC, in ka yi buying BTC wato da USD sun haɗu, za a yi trade. BTC, Bitcoin da United States tunda ne ko me kuke kiran shi, ban sani ba dai. To bi ma'ana BTC, duk wanda ya zo daga farko shine wato wanda ya zo daga farko shine wanda idan ka yi buying to shi ka yi buying, in ka yi selling shi ka yi selling. Bi ma'ana in ka yi buying yanzu haka kawai ka ga BTC USD ka yi buying, to ka yi buying BTC ne, ka yi selling USDT. Ko kuma ka yi selling a nan, ka yi selling, to kaman ka yi buying USDT ne, ka yi selling BTC. To akan yi tracing ne a gano a ina ne za a yi buying. In kuma ka yi buying a daidai ko ka yi selling a daidai, sai ka samu riba. In kuma ka yi selling ko buying a rashin daidai, sai ka samu faɗuwa. To shine ake son a fahimta. Wannan shine trading kenan, a trading, a forex trade. To a nan kamar yadda muka fara bayani a kai shi market exchange, stock market exchange ko stock market exchange, mun ce stock market exchange, wannan duk bayani ne akan shi mai stock ɗin. Stock market exchange wato kasuwan hannayen jari. Kasuwan ga market ɗin, alal misali mu ce market exchange, mun ce market exchange ko market exchange. To market exchange ɗin akwai market makers a cikin market exchange ɗin. Kaman farko mukan samu market makers, sai a ƙasa mu sami professional traders.
Sai a nan a ƙasa sai mu sami retail traders. Bi ma'ana, su wa'innan market makers su ne suke yin kasuwan, makers wato masu yi. Professional kuma su sun iya. Shi retail kuma shi a kulliyomin shi ne ake samun kuɗi a kansa. Shi ne yake ba wa'innan kuɗi, yake ba wa'innan kuɗi. Shi yasa ake sa idan ka zo as a retail trader ake koyar da ilimin yadda za a yi ka zama professional. In ka zama professional kai, za ka kasance duk riban da market makers kuke samu kusan tare da kai za a riƙa rabawa. Amma in kai retail ne, baka da ilimi ko ka zo ka shiga, kai ne kake ba wa kasuwa liquidity, wato kuɗi. Kake ba wa kasuwa liquidity da su professional da market makers suke samu a kai a cikin kasuwan. Kun fahimta? To, wannan shine. Wannan shine. Wannan shine bayani akan shi wannan da suna market trading.